Happy birthday to you. Happy birthday, Independent Day, Nigeria. A gaishe ki uwanmu maganin kukanmu, mai share mana hawayenmu, mai tausayinmu da jin kanmu. Amma kash, sai i zamanto wasu daga cikin 'ya'yanki sun zama ɓata gari a wannan ƙasa tamu. Mafiya yawansu sun zamanto masu ta'addanci, mafiya yawansu sun zamanto masu kidnapping, ma'ana yanzu sai a zare ka. Mafi yawancinsu sun zama shugabanni marasa adalci, ba irin 'ya'yanki na baya ba. Ya kamata ki kasance mai yi mana addu'a da tausayawa, domin kuwa mu zamanto nagari, mu zamanto masu mu ma wanda za a alfahari mu, ba mu riƙa tuna na baya ba. Ya uwar mu Nigeria, happy birthday to you. Happy birthday, Independent Day. Na gaishe ki uwar maganin kukan mu, Allah ya ƙara miki nasara.
Ina godiya da duk mutanen da kuke taya ni murna da lokacin da na karɓi 'yanci na tsawon shekara 60. Amma duk mutumin da ya fuskance ni zai fuskance ni a cikin fushi nake. Ko kun san menene dalili?
Ba mu san menene dalili ba, ya uwan mu Nigeria.
Idan an tashi sata Nigeria, fashi Nigeria, kidnappers Nigeria. Wai shin ba Najeriya ba ne take da matasa majiya ƙarfi ne? Wai shin ba Najeriya ba ne take da matatar man fetur? Ku gaya min, wai ina matasan Najeriya suke ne? Idan kuka ce kun zauna Najeriya ta tallafa muku, za ta iya tallafa muku, amma menene matsalar? Shugabanninmu ne. Ina mafitar take ne? Shinkafa ta yi tsada, wake ya yi tsada, taliya ta yi tsada. Me yasa ne kuke so kullum in dinga tuna mutanen da suka shugabance ni a baya? Misali, ina Janar Murtala Muhammad yake? Ina Sir Abubakar Tafawa Balewa? Ina su Janar Sani Abacha? Kuna so kullum in kasance ina cikin kuka ne saboda na rasa wanda su jagorance ni? Shugabanni, kar ku bari na yi zuciya na haɗu da ku, don wallahi zan yi ta kife.
Ya haƙuri baba Najeriya. Ya kamata shugabanninmu, ko in ce 'yan uwanmu, yayyenmu, ko in ce iyayenmu waɗanda suka riƙe madafun mulki, ya kamata su riƙa taimakawa talaka. Ana tausaya wa 'ya'yanki, ana agaza wa 'ya'yanki. Ko da an ce za a yi gyara, a riƙa cizawa ana hurawa, ba wai a datse ba kamar bakin kada. Ya kamata a tausaya wa talaka. Allah ya taimaki Najeriya. Allah ya ja kwanan Najeriya.
Amin.
Allah ya ƙara kiyaye ki daga sharrin 'yan ta'addanci da sharrin makirai.
Amin.
Duk wanda zai miki makirci ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma a fuskarki, ya riƙa nuna miki yana ƙaunarki, daga baya ina cutar 'yan uwanki da 'ya'yanki. Ubangiji Allah kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa, ya uwar mu Najeriya. Ya uwar mu Najeriya. Arar kofi.
Kar ka karya mun gwiwa, ni Najeriya kullum a tsaye nake akan kafafuwa na.
Dam kuwa dam. A lokacin baya ba bambancin addini, babu bambancin al'ada, babu bambancin jam'iyya. To yanzu da 'yan jam'iyyar da ba 'yan jam'iyyar ba, da 'yan siyasa da ba 'yan siyasar ba, kowa ubansa yake ci, ya baban mu Najeriya.
Ba daga ni ba ne, daga shugabanninku ne.
Haka ne.
Ban taɓa muradin mutum ya hau kan kujerata kuma ya cuci ɗan adam ba. Karfa mu manta, ba mu muka zaɓi kanmu ba. Duk lokacin da kaga bawa ya hau kan mulki, to ya tabbatar talakansa ne ya zaɓe shi. Wai shin da mai talaka zai ƙaru da mulkin Najeriya ne? Talaka bayi da abin da zai ci, talaka bayi da takamaiman aikin yi. Dole mu zama muna da barayi da yawa, dole mu zama muna da kidnappers da yawa. Me ya jawo haka? Talauci ne.
Allah kai mana maganin su ya uwar mu Najeriya.
Amin.
Mun san da cewa ke ba a lalace kike ba, kuma Ubangiji Allah ka shirya mana kanmu ga baki ɗaya.
Amin.
Allah ka shirye mu, ka shirye al'ummar Najeriya baki ɗaya. Allah ka haɗa kanmu, ka haɗa kanmu baki ɗaya. Happy Independent Day.
Mu je mu ci gaba da taken Najeriya a gaba.
Tan tan.
Masu sandan auta,